Ya fara jan hankali na gani nayi ƙasan gaba ɗaya abubuwan da muke ƙera majority shigo mana da shi ake yi. Assalamu alaikum, sunana Hassan Adamu Ibrahim. Ni ɗan Bauchi ne, ina unguwar Wayan Makafi, Nasarawa, Jahun Bauchi. Takaitaccen adireshi na da sunana kenan.
Ka ƙera mota, babban mota, tractor da kuma motar ɗiban mutane da yawa.
Eh.
Homa bus kenan ko?
Sosai.
Ta yaya ka ƙera waɗannan abubuwa?
Eh, na yi amfani da abun da ake ce masa malha. Abu ne na wanda ake haɗa takalma da shi. Shi wannan abun gaskiyan bayani yana da mugun lasting. To, da ina haɗawa da kwali ne. To sai ya kasance rana da sanyi da ruwa ma duk na iya ma kwali illa. To sai na zo na ga ya kamata ace in ɗan inganta abun. To shine na fara amfani da wannan abubuwan. Sannan kuma na haɗa su dukansu masu tafiya ne. A cikin ɗayan akwai sola wanda yake amfani da sola, wato tractor kenan. Shi wannan tractor na yi shi da shi ma da malhan ne, amma shi abubuwan jikinsa ya ɗan bambanta. Yana amfani, yana kaman, yana da abun da yake ɗiban ƙasa wanda yake iya zuba ma wata. Sannan kuma yana da abun da yake kaman huɗa haka. Sannan a jikinsa ma akwai construction da ban ƙarasa masa ba. Shi wannan yana yin kaman feshi ne haka. Yana iya yin buɗe jikinsa haka yayi feshi duk na aikin gona, duk prototype ne. Shi kuma Hummer na yi ta ƙiran Yankari ne. Ita ma na yi ta da malha ne. Ita kuma tana tafiya gaba da baya, tana da siginu da wuta da komai. Ita kuma tankan na yi ta ƙiran NNPC ne. Ita kuma ƙiran Mark kenan, wanda kamar na NNPC haka dai ita na yi ta, na yi ta exactly na NNPC, na sa mata logo da komai da komai.
Me ya ja hankalinka ka fara wannan ƙere-ƙere?
Abin da ya fara jan hankali na gani nayi ƙasan gaba ɗaya abubuwan da muke ƙera majority shigo mana da shi ake yi. Ya kamata a ce muma muna yi. To abin da ya fara jawo hankali na na fara haɗawa kenan. Saboda in na zo na zauna sai in kalla ga wannan, ga wannan, ga wannan, ni zan iya ƙerawa amma kuma babu kayan aiki a ƙasan. To kullum ina ɗan irin wannan tunanin, ya za'ayi na ƙera abu, ya za'ayi na ƙera abu, ya za'ayi na ƙera abu. Har na zo na samu full confidence akan cewa ya kamata a ce tun da ƙasan ba a yin abubuwan sosai, ya kamata a ce ni na fara. Saboda ni in na fara, in Allah ya yarda, na san Ubangiji ya ban cikakken ilimi da ƙwarin gwiwa na yin abu. To in na fara, in Allah ya yarda, ko da a ce wani bai tallafa mun ba, in Allah ya yarda zan samu ci gaba nan gaba ma kaina. To abin da ya fara jan hankali na kenan.
A ina ka koya? A makaranta ka koya?
A'a, gaskiya ban koya a ko ina ba. Dan kawai tunanin abun nake yi. In na zo na ɗan zauna na yi tunani, na yi tunani, sai in je in haɗa abu. In abun ya tike mun, in ƙara zama na yi tunani, haka dai har nake haɗa abubuwa na.